Ƙasar Australia ta yi abin da wasu ke fatan gani an yi a Najeriya, wato yin dokar hana yara ƙasa da shekara 16 amfani da shafukan sada zumunta. Gwamnatin Australia ta umarci kamfanonin social media su goge shafukan yara ƙasa da shekara 16 su kuma hana su ƙirƙirar sababbi. Idan ba haka ba, za su iya fuskantar tara da ta kai dala miliyan 49.5, kamar yadda The Guardian ta ruwaito. Wannan sabuwar doka ta shafi dandalin Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Snapchat da X wato Twitter da sauran manhajojin da miliyoyin yara ke amfani da su. A wani bincike da gwamnatin Australia ta gudanar, an gano cewa kashi 96 na yara masu shekaru 10 zuwa 15 suna amfani da social media. Bakwai cikin yara 10 sun taɓa ganin abubuwan da suka cutar da lafiyarsu ta ƙwaƙwalwa, sannan ɗaya cikin yara bakwai sun haɗu da manya da ke ƙoƙarin janyo su cikin hulɗa mara kyau ta hanyar yaudara, tirsasa su ko neman bayanansu, kamar yadda BBC ta wallafa. Sai dai akwai ƙalubale kan tasirin da dokar za ta yi, domin bayanai sun nuna cewa yara na iya samun hanya ta kaucewa tasirin binciken shekaru. Wasu kuma za su iya amfani da shafukan bogi ko kuma amfani da VPN da dai sauransu. To amma kuna ganin za a iya irin wannan dokar a ƙasashenmu irin su Najeriya da Nijar? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.